Ta kacame tsakanin sakataren jam'iyyar APC da kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, har ma aka jiyo jam'iyyar na yi wa Wiken gargaɗin cewa ya ajiye mata muƙaminta matuƙar ba zai bari a zauna lafiya a siyasar jihar Rivers ba. Yadda tsohon gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar ke karyata labarin cewa zai bar jam'iyyar APC zuwa ADC, su kuwa masana kimiyyar siyasar cewa suke a zaɓen 2027 talakan ƙasar nan sai ya yi taka tsantsan kafin ya iya fita daga tarkon mayin mulki da ke masa wasa da hankali. Duk da yanayin shiru da aka ji jam'iyyar PDP ta yi a jihar Jigawa, a gefe guda shugabannin ta na ƙananan hukumi ne ke jaddada mabayar su ga shugabanta na jiha da kuma jagoranta digirin tsidi kuma ƙalubale. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Marshawaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Jam'iyyar APC ta bayyana ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a matsayin wadda ba ɗan jam'iyyar ba. Don haka a kul yake matashi shigi, ballantana ya samu damar gaya wa 'ya'yan jam'iyyar magana ko kuma yunƙurin tayar da zaune tsaye a siyasance cikin jihar Rivers. Sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Ajibola Basiru, ne ya bayyana haka a matsayin martani ga Wike biyu bayan jifan kusoshin jam'iyyar da yake yi a mafi yawan lokaci idan zai magana. Bayan kuma shi ba ma ɗan jam'iyyar ba ne, illa dai rabo da ya zama silar bashi katon matsayin da da dama cikin 'yan jam'iyyar da suka yi mata wahala ma ba su samu kamarsa ba. Domin tabbatarwa da duniya wannan kirari, Sanata Ajibola ya ce tun daga shafin farko zuwa na ƙarshe na littafin da ke ɗauke da sunayen 'ya'yan jam'iyyar APC babu sunan Wike a akwati, bare mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma, ballantana jiha da kuma ƙasa. Al'amarin da ke tabbatar da cewa lokaci ya yi da zai ja bakinsa ya yi gum. Baya ga wannan, sakataren ya buƙaci minista Wiken da ya ajiye wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu muƙamin ministan da ya bashi yake fantamawa game da hura hanci a wannan lokaci, matuƙar zai ci gaba da haddasa rashin zaman lafiya a siyasar jihar Rivers. Sanata Ajibola bai gushe ba yana mai cewa babu wata gudunmawa da Nyesom Wiken ya baiwa Tinubu a zaɓen 2023 saɓanin cika bakin da yake, illa dai iyaka miliyoyin 'yan Najeriya da suka tabbatar masa da nasararsa a matsayin shugaban ƙasa. A baya bayanan da ya wata majiya ta ce Wiken na cewa ya kashe wa Tinubu kuɗin da bai gaza naira biliyan 50 ba, don haka ya fi ƙarfin wulaƙantawa idan kuma an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Kalaman da ke ci gaba da ya mutsa hazo. Wannan takaddama dai ta yi ɗan mafari ne daga cacar baki da kuma neman nuna ƙarfin iko tsakanin tsohon gwamna da kuma gwamna mai ci, wato dai gwamnan Rivers Fubara da kuma ministan Nyesom Wike na Abuja, duk da irin sulhun da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta. Kamar yadda a ƙarshe har sai da ta kai shugaban ƙasa ya saka dokar ta ɓaci tare da dakatar da gwamnan na tsawon wata 6. Shin me wannan cacar baki take nufi a babin siyasar APC, kuma me za ta iya haifar mata? Tambaya kenan da na miƙa ta ga masanin kimiyyar siyasan nan, Dr. Abubakar Yahaya.
Abu da ke faruwa tsakanin Wike da shugabanci na jam'iyyar APC, za mu iya kallonsa akan cewa shugabancin na jam'iyya yana so ya kandagarki ne akan irin abubuwan da shi minista Wike ya yi wa jam'iyyar adawa ta PDP. So suna ganin a yanzu suna da mulki kuma siyasa ce suke yi ta waye zai musu amfani a daidai lokacin da suke da biyan buƙata. To a yanzu in suka auna suka gani, shi wannan minista ne kuma wanda za a iya cewa bawa ne a cikin gwamnatin su, wannan kuma gwamna ne wanda zai iya kawo musu jama'a, yana da mutane a bayansa. So duk wani abu da zai sa yanzu shi Wike ke ganin zai samu galaba a kan shi gwamna Fubara, jam'iyya mai ci ba za ta so da haka ba, saboda idan ta bar haka za a buɗe wata ƙofa wanda wasu tsofaffin gwamnonin su ma za su ga ta yadda za su fara ƙalubalantar mutanen da suka dasa a kan kujerar gwamnati. So wannan kusan suna tana tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Kuma idan bai bi abin a hankali a bisa sannu ba, wannan rigima tasu za ta iya kaiwa da har ya rasa kujerarsa.
Dr. Abubakar Yahaya, masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutse kenan. Ko da yake rikicin siyasar jihar Rivers ɗin ɗaukar hankalin duniyar siyasar Najeriya ya fi, ba wai dan ita kaɗai ce jihar da ake da wannan takaddama kawai ba. La'akari da me ke faruwa a sauran jihohi tsakanin gwamna mai ci da wadda ya sauka, ko kuma tsakanin wasu mutane masu manyan kujeru.
Misali akan haka, a jihar Kano akwai takun saƙa tsakanin ɓangaren Sanata Barau Jibril da kuma tsohon gwamna Ganduje da ke samun goyon bayan magoya baya. Kamar yadda abin yake a jihar Jigawa tsakanin ɓangaren gwamnati mai ci da na tsohuwar gwamnati da ke yi wa juna kallon kallo har ma da yasar da magana duk lokacin da wata dama ta samu. Duk wannan abu da ke faruwa ba a zo gabar takara ba, balle a gata yadda 'ya'yan jam'iyyar masu buri iri ɗaya za su yi haƙuri da juna bayan an kammala zaɓen fitar da gwani, wadda ya samu ya samu, wadda bai samu ba kuma a ci gaba da haƙuri. Masu hasashe dai na ganin wannan karuwar magoya ba da jam'iyyar APC ke samu abun murna ne ta wani ɓangaren, tunda Bahaushe ya ce yawan mutane shine kasuwa ba tare rumfuna ba. Amma idan an duba wani ɓangaren, ana iya cewa yawan ka iya zame mata matsala ko kuma dai sanadi. Tunda an yi ittifaƙin yawan 'yan siyasa ƙarƙashin inuwa ɗaya shine yawan rikicinta idan buƙata ta taso. Akan wannan ma dai wasu ɓangaren al'umma na ganin cewa ƙwarewar shugaban ƙasa Tinubu ce wajen iya jan zaren siyasa ta yadda yake haɗiye jam'iyyu da kuma 'ya'yan jam'iyyun a zangon farko, matakin da ake hasashen cewa zango na biyu ba zai bashi wahalar komawa ba. Ko da yake dai azantawar mu da Malam Faruk Bibi Faruk, shi ma da Allah ya bashi fikira tsinkaye da kuma fashin baki. Ya ce akwai aiki a gaban talakan ƙasar nan tukuru, kuma sai ya yi taka tsantsan muddin yana son fatan sai cika, ba wai alkawarin bara kayi wake bana kuma kayi harawa ba. A cewar Malam Faruk, babu wani kare da babara ba cikin siyasar ƙasar nan, domin dukkanin fuskokin da ake gani cikin jam'iyyun da ke numfashi a yau, waye ba a san shi ba, sannan kuma waye ba a san halinsa ba. Magana ce kawai ta ja ya faɗo ja ya ɗauka, idan ma an yi canjin gwamnati kenan, muddin talaka ba taka tsantsanye da kansa ba.
Yanzu jam'iyyun Najeriya babu ɗaya a ciki wacce aikinta shine tabbatar da wani ra'ayi ko wata aƙida ta wani abu da kuma tabbatar da wannan ra'ayin ya kawo ci gaba a ƙasa. Duk jam'iyyun nan, da wanda suke gwamnatin da wanda aka kwaci gwamnati a wurinsu da sababbin da suka fito da wa'anda aka yi wa rajista, dukkan su na yi jama'u ina gaya maka cewa ba aƙida ba ce a gabansu, samun mukami ne na buƙata a gabansu. Saka ba za ka iya kiransu jam'iyyu ba, sai dai ka ce kawai ƙungiyoyin neman buƙata na 'yan siyasa. To ka ƙungiyoyin neman buƙata na 'yan siyasa ne, to kaga duk wanda yake siyasa yanzu lissafin ina zai je bukatarsa ta biya yake, ba ina zai je aƙidar da yake gani za ta kawo ci gaba ta tabbata ba. Saboda haka in APC yanzu tana ta rariman kwarabtaniyar kwashe kowa da kowa, kawai dalili ɗaya ne, shine ana ganin ita ce kawai boss ko kuma kiyakiyar da za ta iya kai mutum ya hau kan kujerar saka, kowa gudu yake ya fada cikin wannan dan a ce shi ma ya samu wannan buƙatar. Amma inda a ce siyasar aƙida ce, wani ma in ya kusanto ta cewa za su yi a'a, baka kama da wanda ma tunaninka ya yi daidai da namu ba, to ba za mu iya tafiya tare da kai ba. Amma kaga ai kira suke kowa ma ya zo, saboda ba wanda zai zo da aƙida, kowa zai zo da buƙata ne. To ina ganin idan muka fahimci haka, ba za mu yi mamaki ba idan aka raja'a, wanda suke siyasa suka raja'a suka tafi wata ƙungiyar samo mulki, kuma suke gudan wata ƙungiyar saboda suna ganin ba a samu mata mulki ba. Tunda an kawo wannan yanayin, sai a ce talaka shine zai wa kansa. Idan talaka yana da zurfin tunani, sai ya kalli wa'annan jam'iyyun gaba ɗaya, ya haɗa su da mutanen da suke ta kunzugun shigansu da wanda suke da ƙarfin da ake gani ko sun kwashe kowa, dama sun kwashe duk rabin 'yan siyasan ko kuma fiye da rabi na 'yan siyasa kenan, da kuma wanda aka bar su suna tunanin kila wakala ko su ɗan canka a nan, ko kuma an kafa gwamnati su je su kawo rigimar da za a rinka san musu wani abu don a ce adawa ma ta lalace. Duk sai talaka ya watsi da su, sai ya nemi mafita akan zaɓen mutanen da ba abin da ya haɗa su da wannan siyasa ta buƙata. To idan talaka bai haka ba, to sai dai ya rinka canza mabukata gurabansu na neman buƙata. Ba jam'iyyar da za ta zo ta samu mulki ta tabbatar masa da wani abu, sai dai masu jam'iyya su tabbatarwa da kansu da jin daɗi da kuɗaɗensa da hakkinsa.
Malam Faruk Bibi Faruk kenan. A halin yanzu dai bayan jam'iyyar APC mai riƙe da ƙasa, PDP ya kamata a riƙa jin motsinta. Sai dai kuma a iya cewa kanya ta nuna a daidai lokacin da biri ya samu karaya.
Abin nufi a nan da ya gwiwa da kuma jikin 'ya'yan jam'iyyar ya laushi, har ma aka wayi gari jam'iyyar ADC da ta zo daga baya na neman karɓe kambun yanka kazar-kazar ɗin hamayyar da gaske. Musamman ganin yadda wasu daga cikin wadda tauraruwarsu ke haskawa a siyasar ƙasar ke shiga ciki saɓanin fita da jam'iyyar PDP ke fuskanta. Ko da yake duk da hakan an ji tsohon ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar na cewa zancen da wasu ke yaɗawa na cewa shi ma zai shiga jam'iyyar ADC ƙarya ce tsagwaro, babu zancen, babu alamarsa. Har yau har gobe shi ɗan APC ne kuma ita zai ci gaba da yi. Daga jihar Bauchin ma dai APC ce ke martani kan ɓata mata suna da kuma zargin da ta ce gwamnan jihar Sanata Bala Muhammad Abdulkadir na PDP na yi na cewa gwamnatin tarayya na amfani da wasu hukumomi domin cizguna masa kawai saboda ya ƙi komawa jam'iyyar APC, har ma hakan ta sa hukumar EFCC ke riƙe da kwamishinan kuɗin jihar bisa zargin baiwa 'yan ta'adda kuɗin da ya kai naira biliyan 7. Alhaji Muhammad Hassan dai shine shugaban jam'iyyar APC a jihar Bauchi kuma ya magantu.
Yana da kyau idan hankali ya bata, hankali ya nemo shi. Akwai zargi da ake yi wa jam'iyyar APC, akwai zargi da ake yi wa wasu daga cikin zababbu na jam'iyyar APC, akwai kuma zargin da ake yi wasu hukumomin gwamnati. To hukumomin gwamnati mu ba za mu kare su ba, don ba mu muke da hakkin kare su ba, su ya kamata su fito su kare kansu, kuma ma mun je sun fara kamar ita hukumar EFCC da kuma kotu a ƙasar nan. Amma dai na sani gwamnatin da ta kirkiro hukumar EFCC gwamnatin PDP, jam'iyyar PDP ne a zamanin President Olusegun Obasanjo. Kuma na sani, na yi imani kowa zai yarda da ni, ba a kirkiro ta don wuce hancin din wani aje ana cin zarafi ko cin mutuncin wani ko ana garkuwa da mutuncinsa don biyan wata buƙata ba. To idan kuwa ni da ku da sauran jama'a masu sauraro sun yarda da haka din, to babu wani hujjar da wani a yau zai zo ya yi wannan maganar. Zan iya karyata wasu masu maganganu da suke cewa ana amfani da hukumar EFCC don a tilasta ma wani ya yi wani abin da ba shi kenan ba, ko don ya dawo wata jam'iyya ko jam'iyyar APC. A to ai mai girma gwamna a cikin bayanansa da ya yi a gidan talabijin na Channels Television, da bakinsa na ji gun da yake cewa bayan ya yi maganganunsa a nan Bauchi ran Laraba, ran Alhamis da safe ya je ya sai fili a Channels Television an yi hira da shi, wadda maganganunsa da ya je ya yi a Abuja sun saba da wanda ya yi a Bauchi. Don ina ji ga koma ka saurari abin zaka ji ya yabi shugaban kasa ɗaya ɗaya wajen guri biyar ko sama da haka. An yi magana ce a ya yarda da shi, ya san shi mai kaza kaza, a dubi abin da ya a Lagos da makamantansu. Amma a nan Bauchi lokacin da yake magana cewa yake yi an dame su da ƙarya, an kawo yunwa, an yi kaza, ana cewa bashi wanda ba san me ake da bashi ba. Babu gwamna a Najeriya da ya isa, ko na APC ko na PDP, ya ce wai bai san me ake yi da kuɗin da ake samuwa ko ake cin bashi ba.
Alhaji Muhammad Hassan, shugaban jam'iyyar APC jihar Bauchi kenan. A jihar Jigawa kuwa, duk da yanayin rikicin cikin gida da jam'iyyar PDP take fama da shi wadda ya raunata harkokinta. A gefe guda shugabannin jam'iyyar na ƙananan hukumomin jihar guda 27 ne ke bayyana wa duniya tabbas har yanzu har gobe suna tare da shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Dr. Babandi Ibrahim Gumel da kuma jagorancin tsohon gwamnan jihar Alhaji Dr. Sule Lamido. Jim kaɗan bayan kammala taron da suka gudanar a ofishin jam'iyyar da ke nan Dutse dai, abokin aiki Nura Garba ya tattauna da mataimakin shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin, kana shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Hadeja, Adamu Abdullahi Hadeja.
Mu shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomin mu 27, bisa al'ada dama muna yin mitin mu ɗan tattauna, mu gana da juna, a yi wasa, a yi dariya. Yau sakamakon zaman mu a zaman mu mun tattauna cewa lalle lalle muna nan a jam'iyyar PDP, ba gudu ba ja da baya. Ƙarƙashin shugaban jam'iyya Dr. Babandi Ibrahim Gumel, ƙarƙashin jagorancin jagoranmu Dr. Alhaji Sule Lamido, jagoran talakawan Najeriya, muna nan a jam'iyyar PDP sai abin da baba ya ci.
Taba ku da ake da batun cewa za ku sauya sheƙa daga yanzu zuwa kowane lokaci ba.
A wannan maganar tabawa da kake faɗa, ai baba ya ƙare zance. Dama magana ce a jam'iyya aka samu wani abu wanda ba bako ba a jam'iyyar PDP ko kuma a jam'iyyar siyasa, akan samu bambancin ra'ayi, wannan izo da buƙata ice kaza, ice kaza, ice kaza, wanda baba yayi bayani cewar ana nan ana tattaunawa, kuma ba muke jira idan Allah ya sa sun cimma matsaya cewa jam'iyyar PDP ta dawo ta zo, kamar idan fada ma muna nan ba gudu ba ja da baya. In kuma aka samu akasin haka, muna nan muna sauraron jagoran mu Dr. Ali Salami da sai abin da shi, domin shine jagoran mu, shine jagoran talakawa Najeriya, wallahi shine jagoran siyasar Najeriya. Yau in kace babu Sule Lamido, ai babu siyasa ma a tarayyar Najeriya.
Adamu Abdullahi Hadeja, mataimakin shugaban ƙungiyar shugabannin jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomin Jigawa kenan. Daga jam'iyyar APC kuwa, ra'ayin Abdullahi Olu Ayo na yabo ne kan ayyukan ci gaban da ya ce ana yi ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Umar Namadi.
Saboda irin ayyuka na alkhairi da mai girma Malam Umar Namadi, zababben gwamnan jihar Jigawa, yake yi, saboda irin manyan ayyuka na hanyoyi, shi sa muka fito mu yabawa kwamishinan ayyuka Gambo S Malam. Aikinsa ina tafiya saboda ya riƙe amanar mai girma gwamnan jihar Jigawa, yana shiga ina monitoring, ya shiga lungu da saƙo, don yanzu duk manyan ayyuka kaɗan ne suka rage ba a ƙarasa ba na hanya a faɗin jihar Jigawa.
To amma sabon abu ne, Olu Auyo.
Ai ba magana sama ba, muna magana ne cewa duk mutumin da yi abin arziki a ma'aikatarsa a ai gari a tsaya, mai girma gwamnan jihar Jigawa ya riƙe masa amana, za mu fito mu yaba masa.
Zan shi iya amana sakai ko gani sauran mu ga su ba.
To ai ba magana ba mu ga sauransu, to ai layi muke bi, duk inda muka bi za mu gani irin mutanen da suke ba sa jan kafa a gwamnatin mai girma Malam Umar Namadi. Shi sa kaga mun fito mun ce Gambo S Malam yana aikinsa, kuma kamar aikin hanya daga Kwanar Gawo zuwa Shinge a karamar hukumar Auyo tana jan kafa. Malam Gambo S Malam, a taimaka a leƙa kamar da kake shiga lungu da sako ki gano irin ayyuka, in na gyara ne a gyara.
Ba cinya ba kafar baya kenan.
A to ai magana ake yi, ai bai sani ba, mu ne idanun mai girma gwamnan jihar Jigawa da lungu da saƙo, su kuma fito faɗa ma'aikatar irin ci gaban da suke kawa.
Abdullahi Olu Awaye kenan. Idan muka leƙa a garin 'Yan Leman da ke yankin ƙaramar hukumar Kaugama, wata ƙwallo aka kammala mai taken Ɗan Moɗi Champion, har ma guda daga cikin jagororin shirya gasar, Honorable Aliyu Umar Tal, ke magantuwa game da wannan gasa.
Makasudin shirya wasa, mai girma Chairman Revenue jihar Jigawa State, Nasiru Sabo, ya kalli yadda al'ummar jihar Jigawa suke jin daɗi da welfare ɗinsu, ya ce bari ya haɗa wasa a jihar Jigawa, amma a garin Ilimin Tijjani.
Kamar ya kuka ji da wannan wasa da kuma shi zuwansa?
Wallahi ba abun da mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, mun ji daɗi. Duk wanda ya ɗauko kafa tun daga wani gari Dutse ya zo har Kaugama, ya zo Iliman, wallahi tallahi ya mutunta ka, ya martaba ka. Ba abu da mu ce sai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Duk abun da ya sa a gaba na alkhairi, Allah ya cika mai burinsa, Allah ya idda mai nufinsa. Ƙungiyoyi sun buga wasa, ƙungiyoyi akalla ƙungiyoyi guda 21 an buga wasa, har tun daga farkon Disamba aka fara, ana yi ana yi har Allah ya kamu ƙarshen wasan na yau. Dan Moɗi Legacy da Dan Moɗi Champion. Dan Moɗi Champion ta yi winning akan Dan Moɗi Legacy.
Kamar yadda kuka ga wasa an samu nasara da ƙalubale, me shirin ku na gaba?
Duk dama a rayuwa idan ka ga kana yi kana abu, za ka ga inda gyaran ka zai kasance, kai ma za ka zo ka ce za ka gyara. To in Allah da nan gaba mun gane kuskuren mu, ko za mu gyara shi a gaba.
Kuda shi ma shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga, Dr. Nasiru Sabo Idris, da ya kasance jagoran ita kanta wannan ƙungiya, ya bayyana jin daɗin yadda aka fara aka kuma gama lafiya.
A madadin shugabanci na Dan Modi Support for Transformation, ina farin cikin rufe wannan wasa da aka yi na Dan Modi Tournament, wanda wannan club 22 suka samu damar shiga, kuma zakaru waɗanda suka ci wannan gasa, club mai suna Dan Modi Champions. Ina yi musu murna, kuma a matsayina na shugaban Dan Modi Support for Transformation zan mika wannan kyauta ta wannan kofi ga waɗanda suka ci wannan wasa, wato Dan Modi Champions.
Dr. Nasiru Sabo Idris kenan. Shi kuwa Tasiru Rabiu Jar Kuka gwamna ya zo yabawa kan ayyukan more rayuwa da ya ce yana samarwa, amma kuma hakan bata hana shi miƙa buƙatun yankinsa ba.
Irin tagomashin alkhairi da take ta yi wa al'umma na birni da na ƙauye, samar da ruwa, hanyoyi, wutar lantarki.
Kai akwai wani aikin da aka yi ka gani ko ka taɓa za ka tabbatar da abubuwan da kake faɗa?
Ai kawai yanayin yadda mutane suke cincirindo, kafafen sada zumunta ne, gidan rediyo ne, ina ne ina ne suke faɗa irin tagomashin alkhairin da mai girma Malam Umar Namadi Ɗanboɗi ke yi da ciyamominmu na ƙaramar hukumomi daban-daban. In ka duba mai girma ɗan majalisar Dutse da kuma mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Dutse Local Government, irin ƙoƙarin da suke wajen shiga ƙauyuka daban-daban su zaƙulo wanda ba a yi musu aikin alkhairi ba su yi musu. Wannan dalili ne sanya ni ma Tasu Irabi na yo tattaki har zuwa gidan wannan rediyo domin ni ma na zo na yi roƙo kuma na miƙa ƙoƙon barata ga waɗannan manya-manyan masana kuma masu taimako da mu.
Akwai buƙata kenan.
Suna da matsala daban-daban. Daga cikin matsalolinsu akwai matsala ta rashin ruwa, wutar lantarki. Idan ka duba wutar lantarki nan ma za ka ga ratattare inda wutar lantarkin take ba tafi irin a ce pole shida biyar ɗin nan ba, tunda tana bayan ɗan masara ne, yamma da ɗan masara, ba ta da nisa da nan. Kuma akwai matsala ta ruwa wadda tun gwamnatin baya ta wuce aka mana bohol guda ɗaya, har yanzu ba mu ƙara samun wani bohol ɗin ko kuma wata rijiya da aka ƙara tona mana dangane da ruwa ba. Dan yanzu haka idan wannan bohol ɗin ya lalace sai mun shiga garuruwa kamar ɗan masara, gidan jeji, tsara-tsara, wani san har gandun masara muke tafiya muke zuwa muke ɗebo ruwan da za mu sha mai alwala mai sallah.
Tasir Rabiu Jarkuka kenan. Yanzu kuwa sai garin Warwaɗe da ke yankin ƙaramar hukumar Dutse, inda gwamnan matasa SA Bashir Ibrahim Mango ya kai ziyara ta musamman ga matasa. Har ma jagoran matasan wannan gari, Sarki Alhaji Sule, Ke magantuwa game da jin daɗinsa.
Madadina na shugaban samarin waɗanda zagiyarta kuma shugaba na harkar murnar taushen fage, mune wa kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah, wannan taro aka mana ziyara a yana Allah ya kawo kowa lafiya. Ubangiji Allah mai da kake kowa gidansa lafiya.
To me zaka ce da ziyarar da gwamnan matasa ya kawo muku?
A duk duniya ma mai farin ciki kawani. Na yi iman da Allah zama na shugaban samarin waɗanda ba mai farin ciki kawani. In Allah ya so ya yarda, daga nan kafarsa kamar mu duk ina Allah ya kai
To wanne fata za ka yi wa gwamnan matasa?
I zama gwamnan Jigawa before i zama shugaban ƙasa. Insha Allah muna bayan har abada. Allah saboda ka, domin a tarihin mu wannan biki da muke yi a nan gari ba wani mutum daga local government ko da sai government da taɓa kawo mana ziyara sai shi, har abada manta da shi ba. Da iyayenmu da malamanmu da sarakunanmu da limamanmu, mun ne masa fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode. Bayan gwamnati ta Jigawa, Allah mai da shugaban ƙasa. Na fi kowa farin ciki a madadin na sama shugaban samarin Warɗe ne kowa fatan alkhairi ne mai girma gwamnan matasa godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah sa ya baka. Ubangiji Allah hada mu tare. Mun gode, mun gode.
Bayan kammala wannan batu, sai shi ma Alhassan Mai Anguwa ke nasa tsokaci game da jin daɗin da ya yi ga wannan ziyara da gwamnan matasa ya kai musu a daidai wannan lokaci da ya ce ita ce ta farko.
Ina mika godiya ga Allah maɗaukakin sarki da na samu haɗin kan sa Alhaji Silvi, su gwamnan matasa da kuma matasanmu na wannan gari. Allah saka muku da alkhairi. Allah ya haɗa kanmu. Allah ba mu zaman lafiya. Dan Allah, dan Allah, abin da nake so da ku, mu ci gaba da haɗa kanmu, mu zauna lafiya. Allah ƙara mana zaman lafiya. Allah ƙara haɗa kanmu. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Ai na fi kowa farin ciki ni a yau. Wannan ziyara da gwamnan matasa ya kawo mana, ziyara ta wacce ba za mu manta da ita ba. Dan ba mu taɓa samun irin wannan lokaci irin wannan yanzu ba.
Alhassan Mai Anguwa Warwaɗa kenan. Yanzu kuwa sai yankin karamar hukumar Birnin Kudin, inda za mu ɗauko shagube irin na siyasa da Kabiru Muhammad Gatiri ya zo ɗauke da shi. Duk da dai ya aika saƙon ne cikin yanayin kurman baƙi, kamar da za ku je inda ya dosa.
Ita Birnin Kudu ita ce jami'ar siyasa. Sannan a cikin jami'ar siyasa nan muna da lakcarori manya-manya masu wayar da kan al'umma, masu nuna al'umma daidai, in an yi haka ba daidai ba ne, in an bi haka kuma za a yi nasara. Saboda yunkurin da suke yi na wayarwa da mutane kayi, to su wasu malam Munafu ba haka suke buƙata ba.
To me kake nufi da wannan kurman baki a siyasance?
E, shi kurman baki da dukkan ɗan Birnin Kudu da kuma dukkan wanda yake siyasa. In dai siyasar tasa a gun malamin gaske ya ɗauke ta, in dai malamin gaske ne ya rubuta masa, ya san me muke ne. Sai dai matuƙa in ba malamin gaske ba ne. Saboda haka muke kira ga mai girma gwamna, wallahi a jami'ar siyasa iya da lakcarori wanda su kansa a tibitin ɗin siyasa ma shi suke wa. Suke aikace-aikace akan ganin an yi nasara a cikin jam'iyyar APC. Ko baka ba, an yi rigingimu da dama a jam'iyyar APC kuma a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Amma wannan lakcara namu shine bakaniken jam'iyyar APC, domin shi yake bi sako da lungu, yake babba mutane haƙuri a zo a yi kai da ya ɗauke mu ba dare ba rana, muka goyi bayansa, aka je aka yi tallan jam'iyyar APC ba dare ba rana. Allah ya sa muka kai ga nasara. Amma yau an wayi gari wai wannan jami'in, wannan wakilin gwamnatin, wannan wakilin mutanen ƙaramar hukumar Birnin Kudu shi ake bi da yarfe. To muna gaya wa Malam Munafi, Birnin Kudu jami'a ce ta siyasa. Saboda haka idan kuma faɗan yake so ita ko wancan fentin yake so ita, shi faɗan fentin nasa ne.
Ba ya Kabiru Muhammad Gatari ne yake ɗauke da wannan ra'ayi ba, akwai Musa Ali Bayya daga dai karamar hukumar ta Birnin Kudu ɗauke da nasa saƙon shi ma.
Abin da yake faruwa, mun san dai a tarihin siyasar Birnin Kudu, duk ɗan ku ya san mu abin da muka ajiye siyasa mutunci ce, daraja ce, kuma ita ce mutuntaka ɗan. To amma daga ƙarshe sai muka zo muka tsinci kanmu ba a yadda muka santa ba. Dalili shine muna da abubuwan da ya faru a baya. Iya duk abin da za mu yi a siyasance, mai girma gwamna ya ba mu dama, mun zo mu muka zo muka gina siyasar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, mu muka yaƙi, mu muka komai, amma daga ƙarshe Allah ya ba mu kujera wadda ya kamata a ce ita ce kujera kusan ta uku a jihar Jigawa da ta isa ta riƙe Dutse Emirate ma gaba ɗaya, ba ma Birnin Kudu ba, amma sai ya kasance ta zama kwaɓa.
Saboda me?
A to saboda abin da yasa ita wannan kujera maimakon ta rana sai take haddasa tashin hankali da faɗa da lalata jam'iyyar APC ɗin a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Me hujja?
Dalili na shine ita wannan kujera ba da wadda ba ta rigima ba a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Na farko ta jawo ta haddasa ruɗani dan ta tada hankalin mutanen ƙaramar hukumar. Laifi na farko, ta kawo ruɗani akan harkar gona, wadda wannan abin ya fusata mutanen wadda sama da rabi sun bar jam'iyyar APC saboda wannan fushin. Na biyu, ita wannan kujera maimakon ta gyara ta daidaita al'amura tsakaninta da mutane kuma ta shirya jagorancin shugabancinta, sai ta tsaya akan faɗa da wancan, faɗa da wancan, faɗa da wancan.
Musa Ali Bayya daga jam'iyyar APC kenan. Kafin barowa karamar hukumar Birnin Kudin, bari mu haɗo da ra'ayin Haruna Ɗan Zaki Tsallakawa Da shi kuma ke yabawa sabon sakataren ƙaramar hukumar Birnin Kudu tare da yi masa hannunka mai sanda.
Jinjina wa sakataren karamar hukumar Birnin Kudu, sannan kuma in ƙara ne tuni akan magana da na mishi ranar rantsuwa cewa shi sakatare kowa ya san ƙoƙarin shi, kuma dattijo ne, kuma mutum ne na gari aka zaɓo. Ina maka kula ka kula da su da nake magana a kansa. Billahi la ilaha illa huwa, ba mai ƙaunar Birnin Kudu ba ne ba. Yau akwai wani abu da ya faru wanda na ji ba daɗi a cikin shi. Ya za a yi a ce kana shugaban karamar hukuma ka zo ka tara mutane ka ce an sace mai na bayi, man da za a tada wa mutane a samu ruwa an sace shi duro 25? To ina so in tambaye shi, shi ciyaman, wai man da aka sace a ina ya aje shi?
To ba wani zai ce a matsayin sa shi shugaba ba shi yake dalili da hujjojin faɗin haka ba?
Mai ne fa wai wanda aka kawo a zuba wa mutane duro 25 ya ce an sace shi. Shi ne nace ya faɗa inda ya aje man. Kuma akan wannan man, billahi lazi ciyaman, sai FC ta shigo Birnin Kudu. Tun da wannan magana a ce mai duro 25 an sace shi.
To amma kuma kai meye naka a ciki, kai da ake ganin kamar baka ma tare da tsarin tafiyar karamar hukumar da komai aka ba ne ka sani ba, kuma baka goyon baya?
Ai ni dan Birnin Kudu ne, kuma ina da haƙƙi da in na ga za a cutar da Birnin Kudu in fito in yi bayani.
Haruna Ɗanzaki tsallakawa kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu da kuma Nura Garba, sai kuma injiniya Nuhu Abdullahi Garu. Muhammad Aminu Umar Shuwaji da na shirya na gabatar nake cewa maɗi ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.